Ya ci amana na, ya tura hoton tsiraici na. Story time. A safiyar ranar Lahadi ina tashi na ci karo da message yana ce min ina da hoton tsiraicinki, sannan zan bayyana shi idan baki yi abin da nake so ba. Ai kuwa hankalina ya tashi, tsoro ya kama ni. Amma kuma hankalina bai gama tashi sosai ba saboda babu wanda nake tura mishi hoton tsiraici na sai saurayina. Sannan ko ni karan kaina bana ajiye hoton tsiraici na a wayana, da na tura mishi nake deleting ɗin shi. Na ɗauki wayana na ce masa ina so mu haɗu. Ya faɗa min inda zan same sa, na je na same sa. Zuwa na ke da wuya na ce mishi, wa ka tura wa hoton tsiraici na? Ya aka yi hoton tsiraici na ya fita? Ya ce min ba shi ba ne. Na ce shi ne. Domin babu wanda nake tura wa hoton tsiraici na sai kai kaɗai, don haka idan ma an samu matsala to daga gurinka ne. Domin ko ni bana ajiyewa a wayana saboda kar a samu matsala. Ya nemi ya fara yin min hau akan cewa ba shi ya tura hoton tsiraici na ba. Sannan ma ai ina bibiyan maza shi yasa hoton tsiraici na ya fito. Meaning ba shi kaɗai ba kenan dama nake soyayya da shi. Dama yaudaran shi nake yi. Kawai dai na ga bawan Allah nan na so ya juya abun kaina. Ya haƙiƙice akan cewa ina raba hotuna na ne ma maza kaza kaza mene mene, shi yasa aka samu hotona a waje. Ai kuwa na ce in ka san wata baka san wata ba. Muka dai yi kaca-kaca da shi muka rabu, ba a rabu ta daɗi ba, domin ya ce shi ba shi ya tura ba, sannan ina tura wa maza shi yasa aka samu hoton tsiraici na. Duk da haka hankalina a tashe yake, saboda kar ku manta ya ce idan ban yi abin da yake so ba, shi sai ya bayyana wannan hotunan nawa ma duniya. Kuma ƙwarai da gaske na san ina ɗaukan kaina ina tura ma saurayina. Kun ga kuwa dole hankalina ya tashi. Duk da bai riga da ya faɗa min me zan yi ba, bai faɗa min kalan abin da yake so ba. Na koma gida hankalina duk a tashe. Gashi babu daman in faɗa ma wata balle magana ya fara bazuwa daga bakina. Ina zaune kuma sai ga sabon message ya shigo ta WhatsApp. In buɗe sabon message, ai kuwa sai ga hoton da na tura ma saurayina satin da ya wuce. Sannan kuma ga wani sabon bidiyo da na tura ma saurayina shi ma duk an haɗa an tura. Akan cewa ina ganin kamar wasa ake min ko, to yanzu ga zahiri an tabbatar min. Sannan kuma akwai su da yawa, album guda. Don haka za su sake shi ma duniya idan ban yi abin da suke so ba. Sannan bayan an ajiye min wannan message ɗin, an tura min wa'innan abubuwan, aka yi blocking ɗina. Hankalina in ya dubu ya tashi. Yanzu dai na tabbatar dai, amma kuma hankalina bai wani tashi sosai ba saboda na san saurayina kaɗai na tura ma hoton tsiraici na da kuma bidiyo. Kai, duk wani abun da na tsiraici ma shi kaɗai nake tura mawa, domin shi kaɗai ne saurayina kuma shi kaɗai ne wanda na aminta da shi. Na sake kiransa na ce, ka ce ba kai ka tura hoton tsiraici na ba, amma wa'innan hoto da bidiyo ɗin kai kaɗai na taɓa tura mawa. Still ya sake nacewa akan cewa ai ni ina bibiyan maza, dama ina cin amanansa, shi yasa aka samu hoton tsiraici na da bidiyo na. Kun ga namiji ko? Kar in cika ku da surutu. Washe garin ranar Lahadi, that is Monday kenan, ina zaune hankalina a tashe, duk tunanin duniya ya ishe ni. Namban da aka tura min hotona da bidiyo na a WhatsApp an yi blocking ɗina. Ni kuma da private number aka tura min da message. Still da safe ranar Monday ina zaune kawai sai ga kiran waya. Aka ce da ni ki zo guri kaza guri kaza, ki zo ki same mu. A nan za mu faɗa miki abin da za ki yi domin mu share hotonki. Hankalina ya tashi domin na san duk wanda suke da irin wannan abun kuɗi suke fara tambaya. Bayan sun tambaye ka kuɗi kai ta ba su, sannan su maida kai ATM. Ni dai ba kuɗi nake da shi ba. After all, wannan saurayin nawa ma da nake tura mishi hotuna na ba wani kuɗi yake bani ba. Na kama hanya na tafi. Zuwan da zan yi, wa zan gani? Abokin saurayina, aminin saurayina. Na ce mishi ya aka yi hotona ya shigo hannunsa, ya aka yi bidiyo ɗina ya shigo hannunsa? Sai ya ce da ni wannan ba damuwa na ba ne, ni dai in yi abin da ya faɗa. Akan shi yana son mu haɗu a part 2, domin zan katse wannan labarin a nan, time ɗina ya ƙare. Amma part 2 ɗin zan yi posting ɗinsa a YouTube channel ɗina ne mai suna Beauty Boss 280. Kar ku manta ku yi subscribing. Ku ji ya za a ƙare wannan cakwakiyan.
Please subscribe to my YouTube channel.